Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u. Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Come on, good. Tana. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masoyiyata.
Haba dan Allah, yanzu ya kamata ka yi min haka ko dan ka ga na damu da kai?
Haba Bahijja, ya kike faɗin wannan maganar kamar baki san nauyin mizanin san da nake miki a cikin zuciyata ba? Ai da wani na shiga zuciyar wani, da idan kika shiga zuciyata kika ga tsantsagwaron soyayyar da nake miki, ko an ce ki fito, ba za ki iya fitowa ba.
Saboda me?
Ai wani ƙaton birni ne guda naki na shaƙatawa a ciki. Babu komai face kayan alatu da kayan marmari kala da kala, kuma dukkansu masu siffarki waɗanda suke ababe ne na burgewa masu kyau.
Na ji daɗi, amma me yasa ka kasa abu biyu?
A'a, abu biyu kuma Bahijja, to kaman wanne da wanne kenan?
Na farko ka kasa cire tsoron ka a kaina, kullum tsoron yayana Abba kake yi. Na biyu idan ka turo magabatan ka gidanmu, kaga dole yayana Abba zai sassauta mana.
Haka ne Bahijja. Amsar ki ta farko ba tsoron yayanki nake ba. Alkunya ce nake masa, kin san sirgi. Sannan amsar ki ta biyu, ina ta ƙoƙari ne Bahijja, ina so in ga na samu na kammala gini na. Yanda kin ga daga buhu sai tukunya kenan. Abin nufi a nan, da na kawo sadakin aure na a gidanku sai a ɗaura aure. Da an ɗaura mana aure kin ga sai a ɗauke ki kaco kam a kai ki cikin gidana.
Gaskiya na ji daɗi. Da har na yi tunanin ka daina ƙaunata ne. Ka san na faɗa maka yayana Abba shine ya goge lambobinka a wayana, shi yasa kaga kwana biyu bana neman ka.
Bahijja, ai ba ranar da zan daina ƙaunar ki. Kuma ni kaina zargin da nake nema lallai Abba shine ya buɗe wayata gabaki ɗaya ya goge lambobinki. Ke ni fa ina tabbatar maki ba dan alkunya ta sarkuta ba, da a ƙofar gidanku a gabanki ku zan ɗauke shi in yi ƙasa-ƙasa da shi, in buga shi da ƙasa, in sa ƙafa in take masa kai.
Ai dama tun da na jiyo muryarki kina waya ina cikin banɗaki, na san da wannan baƙin munafiki kike waya. Kuma ni da kai ne yau bawo mata, me ya raba ni da kai sai Allah.
A'a. Kai ne kake ta yawan aiki, ka yi ta kira kana kira na.
Dama na dawo ne akan maganan nan da muka yi da kai last time. Na gaya ma cewa iyayena za su zo ai. So shine kuma yanzu na ga lokacin ya dan mazo, na so in ƙara yi ma tunatarwa cewar suna nan zuwa dai, suna akai akan magana. So kuma abin da yake faruwa baba, ka san na gaya maka cewa ba na son abin nan yayi nisa. Ina so kar ya wuce sati 1, 2, 3. So su kansu iyayena suna ta farin ciki, suna murna cewar ɗansu zai yi aure. So abun farin ciki ne na kai ma kana ta farin ciki ai da hidimar, ko ba haka ba ne?
Yaro, kai.
Baba.
Gaugawa na Iblis ne. Kawai da zuwa ka ce ayi ayi a cikin kwana 2 kwana 7 ayi a gama. Saboda Allah. Eh? A cikin kwana 7 a ce ayi ayi a gama. Ko na ba gaya maka na ce na ba da yariyar nan, na ba da yariyar nan.
Eh? Kada ka damu baba. Na san rashin kuɗi ne yake damun ka, ko ba haka ba ne? Na ɗanya za a mata kayan ɗaki, ɗan kayan kicin da sauransu.
So wannan duk ba damuwa ba ne ba in Allah ya yarda. Akwai ma dan wani abu nan wanda nake so, ga wasu 'yan kuɗi nan gurin, ka riƙe su kamun su zo. Riƙe mana baba. Za ka ji daɗin su insha Allah. Saboda haka za mu yi magana ni in sun zo.
Alaikum salam.
Na san kai mamakin gani na ko.
Oh, ko ɗaya wallahi. Ban yi mamakin ganin ka ba.
To na zo ne in ga matata baba.
Ya, ai mata ga tana makaranta.
Ka san dama haka baba yana da kyau ai. Saboda ta dinga zuwa makaranta ko saboda yayanmu idan sun dawo wani lokacin dan homework ɗin nan za ta dinga dan gyara musu ta tashe su inda suka bata.
Gaskiya ne.
Shine ai ka san wata magana da Hausawa suke magana kuma magana tana da amfani. Aka ce dama ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari.
To.
Ko ba gaskiya ba. To alhamdulillah kaga na yi dace ni in Allah ya yarda. Ni na san Khadija na ba daga nan ba in dai wajen ilimi ne. To ya kamata dai baba wannan zaman ma da take ta yi a gida ya kamata a ce ta koma ɗakin mijinta ko ba gaskiya ba ne. Shine zan turo magabata na a zuwa ya magana dai a yi bikin nan. In Allah ya yarda sati mai zuwa zan turo magabata na da kuɗin komai da kayan in Allah ya yarda kawai a zuwa ya magana aure baba. Shine nake ganin kamar hakan zai dan fiye mana sauƙi ko baba.
Gaskiya ne.
To shikenan sai an jima ni na zuba baba sai an jima.
To madalla.
To daddy, bye bye daddy. Kai mai dan butu butu mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa Oh!
Malam Rabi, sannu ko? Na san dai duk iya ƙoƙarin da kake yi, so kake ka ga 'yarmu Khadija tana cikin farin ciki. To Ubangiji Allah ya saka ma da gidan aljanna. Allah ya saka maka. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Khadija 'ya mace ce. Rayuwar ta ragaggiya ce ba kamar ɗa namiji ba. Kuma in an mata aure gidan wani za ta je. Amma wannan yawo da hankalin da ake yi da mahaifinta ya kamata a ce an kawo ƙarshensa. Saboda ina da labarin Auwal fa zai auri Salma. Kuma na san cewa Auwal ba matsalarsa ba ce ba, amma yanzu menene ake ciki?
Eh, gaskiya mama da akwai wannan maganar, amma yanzu babu wannan maganar.
To, yanzu menene matsayin Khadija a wajen mahaifiyar Auwal? Duk da dai na san cewa shi Auwal ba shi da matsala tunda yana ƙaunar Khadija.
Zan ji da wannan mama. Ita kanta Khadija ta riga ta sani Awal babu wacce yake ƙauna kuma yake so ta zamanto matarsa uwar 'ya'yansa kamar Khadija. Har gobe yana ƙaunata. Illa iyaka kawai yana bin abin a hankali ne saboda kar ya saɓa mahaifiyarsa. Amma insha Allahu rabi babu wanda Awwal zai aura sai Khadija.
To na ji daɗi, na gode sosai. Allah ya saka maka da gidan aljanna, Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Na gode sosai.
A gama rigimar taku, ni ma in zo a gama ta.
Ban fahimce ki ba.
Kamar ya?
Menene na kuskus ne?
Ba komai mama.
Wai mama kin san me take so da jin? Wai libidi ce.
To idan baki barta ta faɗa ba ma in ta yi tsami ai zan ji.
To ni ma bari mu wuce.
Mun gode ko Allah saka da alkhairi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Oh, kai. Malam Bahu.
Na shiga uku. Kai ba ka shi. Kai na bata na.
Mun yi magana da Alai Badamasi akan batun maganar abokin Karabe. To amma sai nake ce masa maganar yake ce min ba ta waya bace, ya kamata mu haɗu. To za dai mu haɗu da shi mu tattauna mu ga me ya kamata a yi.
Kana ga ban manaja zai yadda da maganan Rabe da Salma din kenan?
Haba. Babu wani abun Allah ya so yadda. In dai mun haɗin ai za mu fahimci juna. In dai kai ka yarda rabon ba shi da matsala.
Ba shi da matsala, na yadda da shi.
In dai kai ka amince. Wai Allah! Me? Me haka ne? Me yake faruwa?
Ba manaja, Abba ne ya biyo ni da wuƙa yake so ya ta gayyara ni.
Me yasa kuke irin wannan abun ne? Ku kullum kun ki ku girma, kun ki ku yi hankali. Ku riƙa yin abubuwa sai ka ce a yanka ji.
Kai, yalla ku ci gaba da aikin da yake.
Ha? Kai Abba. Bawan mata. Ku zo in ji dalilin da yasa yake so ya ta gayyara ka.
Bari mana mu je, zo mu.
Wallahi Alhaji Mai Gemu ya bani mamaki tafiya. Alhaji Mai Gemu abubuwan da yake yi sun yawa. Idan ka lura ya jawo rigingimu kala-kala. Ni da mai gida ba irin shiga da fitin da ba mu kashe mai rigima. Yanzu haka baya ƙasan nan, amma ya kira ni a waya so da yawa akan rigimar Alhaji Mai Gemu, mu je a shiga a yi ruwa a yi tsaki a kashe ta. Amma wai abin mamaki, saboda ya so da son zuciya irin tashi, so yake a goya masa baya ya rishin daidai. An kiya shi ne ce a shi zai je ya kai ƙara.
To, ni kaina na bashi wannan shawara. Na ce masa, Alhaji Mai Gemu, ka kula. Sana'an nan ta jari bola, ko in ce ta gwangwani, ku ne kusan manyanta a garin nan, ko in ce a ƙasan nan. Kun daɗe a cikinta. A tsakaninka da Alhaji Madugu, bai kamata a ji wata hatsaniya ko wata rashin jituwa ta taso ba, har ka cewa sai ka kai ƙara. Ni shawara na basu a matsayina na DPO, na ce mu muka san hukunci, mu muka san kuma yadda bincike zai kasance, saboda rigima ce idan ta taso baka san ina iya za ta je ba. Ni a matsayina na DPO na ba shi shawara, na ce ba sai ya kai ƙara ba. Mutanen nan kuna da kyakkyawan alaƙa tsakaninku da su. Wannan abin da ya kawo, ni kaina na fahimci cewa son zuciya ne, gaskiyan magana.
Wallahi DPO, ban san ya ce ya fasa kai wannan ƙara. So nake ya je ya kai. Kaga wannan kasuwa ta jari bola, wallahi tallahi billahi azim, duk mutumin da ya ce zai taka ta ba daidai ba, to wallahi sai mun karya shi.
Gaskiya ne.
Ba mu taɓa yadda da rashin son gaskiya.
Na yarda da wannan. Kaga a matsayina DPO ko, ina tunanin na gama aikin na ɗan sanda, wallahi wannan sana'a zan kuwa. Allah, saboda ai ina bibiyo ku. Ka tambayi su wannan manaja, su hada shi Alhaji Mai Gemu. Ina bibiyar ku sau da kafa yadda ake gudanar da irin hidimomin, ka ga yara matasa cikin sana'ar. An kawo da zaman banza a nan. Saboda haka ba na son wani abu na ɓatanci ko na gurɓata al'amari ya samu wannan masana'anta.
Mu ma ba mu fata.
To don haka ni zan ƙara ba shawara, ba sai an zo ga hukuma ba.
To ai DPO, me nawa a ciki? Magana ce ya zo an sanar da shi ga inda gaskiya take a gaban shi, yaron shi ya faɗa cewar lallai ba bisa daidai yake ba, kuma shi ya ce ya yarda da dukkan abin da yaronsa zai faɗa. Shi ne kuma ya ce zai je kai ƙara, waye zai dakatar da shi aka?
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To yanzu shi ke da magana haƙuri ai.
Haka ne, babu damu insha Allah. Bari in koma.
To DPO.
To.
Na gode ƙwarai.
Idan kun yi waya da shi mai gida, wato Madugun, a ce ina gaisuwa.
Na san in ya zo zai kira.
A na sani. Zai ma zo ofis ai. Ka san muna haɗuwa ai.
Ni ne dil ai.
Wurin mai gida. Wurin CP.
Ƙwarai da gaske.
To shikenan, na gode sakatare.
To insha Allah.
Thank you.
To Allah ya tsare.
Thank you very much.
In Allah ya so yadda.
To a gaida.
To insha Allah.
A gaida.
To Allah ya tsare.
Insha
Allah ya tsare. Allah ya tsare. Kai wannan ku shiga da shi can. Can ƙasa can.
To.
Lu'ulu'u a cikin dutse.
Can gefen.
Lu'ulu'u.
Wannan ma.
Lu'ulu'u a cikin
Ka ce mai ina kiran shi.
Gani.
Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa yadda ya ɗaga darajata A ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na ba da maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi. Inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu karasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbinallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu na jihar Borno, ina mai baku haƙuri, kuma insha Allahu bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya guda za ya tantance nasu ne.
Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyarku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Wannan silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mutu Al-Mubarak ita kadai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila, Cuta ce wacce take addabar yara ƙanana kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita. Manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa. Cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso,
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu maganin ɗo'on Allah lami da hindi idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu Kwatas. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Gorore, muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
A cikin juji.
Kaga wannan abun? Kun zubarwa da kanku daraja, kun zubarwa da kanku kima, kun nuna duniya cewar ku ba ku da mutunci, ku ba masu kunya ba ne. Akan me? Ana nema a daɗa sada zumunci tsakaninku, kana da mutumin da ya fi shi ne? Har zaka ce zaka yanke shi ko ka mai illa akan wannan abun?
Bawo manaja, bawo mata ya rasa wadda zai je gani ya ce yana so sai kanwata. Duka 'yan mata nan a gari kaca kaca ba zai je ya zaɓa ya ce yana so ba sai kanwata.
To in ban ce ina son ƙanuwar ka ba, kai zaka aure ta? Zaka aure ta ne?
Kai kana da amini sama da shi ne? Kai na da amini sama da shi ne ce? Ca nake duk wani abu da kake yi tare kuke yi.
Ni ba abokina ba ne ba.
Ni za ku ƙarya? Ni ne ban san ku ba?
Baba manaja, bawo matan nan da kake gani ba fa mutumin kirki ba ne ba fa. Dan iska ne.
A'a. Ca za ka yi ‘yan iska ne ku, domin yanda ɗillin takan yi ɗillin, haka ma ɗillin takan yi ɗillin. Kai, ba wannan zaman na ce mu zo mu ba. Idan na sake jin labarin dan ya je zance wajen masoyiyarsa, ka biyo shi da makami, to ni kuma za ka gana makamin da zan ɗauka. Kai, kana son ta?
Ina son ta sosai. To kafin ma in je gidansu neman aurenta, shekara ta 4 da isa aure, amma ba wanda ya zo. Kuma tun da na je yarinya ba ta son kowa a duniya sai ni.
Baba manaja, bawo mata, yarinyar nan ba fa sansa take yi ba fa. Shi ne yake ƙoƙari dole sai ya dasa mata san shi a cikin zuciyarta.
Kai aurenta za ka yi? Akwai aure tsakaninku ne? Ba dole wani zaka je, to da ka je ka ba wani wanda baka san halinsa ba, ai ƙara ka ba Dan uwanka dan iska. Allah kuwa ka san dama dan iska ka ba, tunda dama kanwa dan iska ce.
Baba manaja, ni ba dan iska ba ne.
Ku ba ku faɗa kanku, ba ni na faɗa ba.
Kaga bakin hali ko? Kaga halin gado ko?
Kai, in mutum yana neman abu baya ta da jijiyar wuya, kai sakare ne. Tunda Allah ya sa yarinyar nan ka kama mata kwarwa, kana santa, tana son ka, to shi waliyin, tunda shine waliyinta, kaga sai ka lallaba waliyinta. Kai abba, bawan mata, ku gaisa, kowa ya ba kowa haƙuri. Ka naɗe min hannu? Kai wai kai abba, barin tambaye ka. Kai sauƙi hannunka, ina zuwa.
Dan gadon faɗa ne.
A'a, ina zuwa. Kai wallahi idan baka gaya min dalilin da yasa baka san bawan mata yake zuwa wajen kanwarka ba, to ni da kaina zan tashi zan je wajen iyayenku in ce a nan gareji kun gama daidaita tsakaninku, a zo a san yadda za a yi. Ka gaya min dalili.
To, kamar yadda na yi magana da farko, na ce a koda wani lokaci abin da ya kamata mu riƙa dubawa shine wannan sana'ar tamu, mu kare ta, mu kare darajarta ta jari bola. Sana kuma a matsayinmu na musulmi, a kowane lokaci sai mu riƙa lura, muna kula da yadda addininmu ya tsara mana na zamantakewa. Dukkanmu muna da haƙƙi akan juna. Sana musulunci ya haɗa mu, baka cika musulmi na kirki mumini sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. To, Alhaji Mai Gemu ya aiko cewar ba zai ci gaba da wannan tafiyar tamu ta ƙungiya ba, ma damar ba mu yadda ko muka goya masa baya ba akan rigimar shi tsakanin shi da baba manaja.
Subhanallah.
Saboda haka na sanar da shi cewar a lokacin da zai shiga wannan ƙungiya, a rubuce ya rubuto, ƙungiya ta anshe shi a rubuce. Tunda yanzu ya ce bai da ra'ayin tafiya tare da mu, ko kuma ba zai zauna a cikin ƙungiya ba tunda ba za mu so rashin gaskiyar da yake so ba, to ya sake komawa ya rubuto takarda a rubuce cewar a yanzu ya yanke ma kanshi shawara baya tare da mu, dukkan abin da ƙungiya za ta yi kuma baya cikin shi.
To kaga in ya rubuto ya ce ba za ya yi ba, za mu gaya ma sauran members ɗinmu kowa ya janye, ya bar wata alaƙa da shi, baya cikin ƙungiya.
Wannan gaskiya ne.
Mai girma sakatare, ni ina ganin inda za a ji tattawa a dubi shawarata. Ka san ran mutum ya ɓaci babu abin da baya faɗa. Kuma al'amuran nan dai da Alhaji Mai Gemu yake duk dai a kaina ne. To a dubi Allah, in zai yiwu a sake bashi dama, ƙungiya ta sake kiran shi. Babu wanda ya gagari ƙungiya, ba kuma wanda ya gagari hukuma. Mu ga mu a nan a matsayinmu na 'yan ƙungiya, ga mai girma DPO a zaune a matsayinsa na hukuma, a kirawo shi a tattauna da shi, wataƙila zai iya sakowa da mu samu ragin mutum ɗaya. Sakatare, ƙara a ce wannan sana'ar tamu ta jari bola kullum muna daɗa samun mutane masu kirki managarta. Ku dubi tsohon nan, ya daɗe a cikin harkar nan, kar a yi silar da zai shiga ƙaƙa kai.
Alhaji manaja, wannan magana ma ba ta kan layi. Tunda har Alhaji Zanna da bawan Allah nan ya kasa shawo kansu, to a ƙyale shi. Shi duk mutumin da ya yi wani laifi, wani kuskure, al'umma suka taru suka nuna mashi kuskuren shi har aka ba shi haƙuri, ko da shi ke da gaskiya kamata ya sha. In ko bai sha ba, da kanshi zai nadama abin da ya aiwatar. Saboda ka babu dalili, shi ya kawo kanshi a rubuce kamar yadda sakatare ya rubuta, ya ƙara rubutowa a rubuce zai bar ƙungiyar kalas.
Shi kenan, shi kenan gaskiya. Wannan ita ce magana.
DPO, baka ce komai ba, dan kai ne wakilinmu a wajen gwamnati, kuma dukkan abin da za mu yi mukan kira ka. Wannan shine dalilin da ya sa muka kira ka don ka ji halin da ake ciki da kuma menene za ka ce a kai.
To in dai haka ne, wannan shawarar ta yi, sakatare ya rubuto cewar ya aje ba zai yi ba.
To ina ga wannan tsari ne mai kyau. Alhamdulillah, ina ga wannan shine tsari mai kyau.
Shi ne kawai.
Ya yi wannan.
Gaskiya.
Wai kai shaho, me kake da 'yan sanda ne suke yawan kama ka?
Dare.
Dare kuma?
Kwarai kuwa. Ka san idan kana so ka kulla abota da 'yan sanda, To ka lazumci yawon dare. Ni kuma ka san ba na barin ko ta kwana. Idan ka gaya min baka, to tabbas sai na mayan maka. Haka suke kama ni, daga ƙarshe su gaji su sake ni, domin ba beli na za a zo a yi ba.
Shahu, wai me nake gani a hannunka?
Acid.
Acid kuma?
Ƙwarai kuwa, domin na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ba dai fuskar Auwal Salma take gani take so ba? To ina so in kawo ƙarshen wannan abu.
Wannan shine tsarin da ya kamata mu aiwatar.
Gaskiya ne. Abin da ya kamata kawai.
A sakatare, kaga na shigo ko?
Na ga ka shigo, amma sallama ita ce mataki na farko da ya kamata mutum ya aiwatar idan ya iske musulmi yan uwan shi.
Wannan gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Ba salamu alaikum zaka ce ba, assalamu alaikum, saboda muna da yawa.
Na gode da gyara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi.
Na zo in tabbatar maka ka sani ni na fita daga cikin ƙungiya.
Wannan kuma ai ta riga ta faru ta kare ne. Wannan maganar ai tsohon magana ce.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ka sani na fahimci kai kowaye dan da kai aka tuggun munafuccin da aka yi man abin da aka yi mani. Da ciyan wannan nan ni na san haka ba ta faruwa.
Kai na gemu da kata. Dukkan abubuwan da kake aiwatarwa a cikin wannan tafiyar kai ba za ka gaya min wannan maganar ba. Da duk taimakon da ake maɗa kai na yi maka. Dukkan adalci da hanyar da za a bi a kare ma wani daraja shi, babu wanda muka kare ma daraja irin ka. Ban yi tunanin akwai ranar da zaka nuna man yatsa har ka gaya man cewar munafiki ba ne. Kanka lafiya?
To sakatare, duk na iya fahimtar ka, kuma ni da kai yanzu mun sa ƙahon wando ɗaya da kai. Ba zan taɓa yadda ba in fuskanci zarci da dukiyata da ilimin kasuwata da Allah ya bani daga bakin wani wanda ake kira sakataren ƙungiya.
A dai haƙuri.
Kowa na iya hawa wannan kujerar, gobe ma a ce ba kai ba ne. Zaɓe ne muka yi. Kuma ni na san da ciyaman nan haka ba ta faruwa. Sakatare, ku je ku ta ƙungiya. Allah ne ciyaman lafiya.
Amin dan kashi fil gwamnati.
A yi mana.
Ka ƙyale shi. Ka ƙyale shi. Ka ƙyale shi, me kake so ya faɗi? Dukkan abin da yake so ya faɗi ya faɗi, ya faɗi ta cikin shi ne ai ko? Amma ban tunanin akwai wani ɗa da muka yi magata irin mai gemu ba. Rigingimin da ya jawo muka tarbi ba su da iyaka, ni kai na ban san wanda na kashe ba bare shi oga da kanshi.
Allah sauƙi. Shi dai daɗin suna bai sa ya kai da ka samu wasila.
Ina jin ka Alhaji.
Eh, ni abin da nake so kawai ka kauda man shi kawai kwata-kwata daga bisa doron kasa.
Alhaji, tun da ka ce ka tsaya min za ka shige min gaba in auri Khadija, aikinka ba ɓata lokaci. Sannan kuma idan na ƙarasa aikinka sati nan da sati mai zuwa za a kawo min Khadija na har gida. Haba Alhaji, in dai akan Khadija ne ba abin da ba zan iya yi ba.
Na gode.
Ka sha kurmanka Alhaji, aikinka na gama shi kawai.
Na gode.
Kwantar da hankalinka sai ka ji amsa Alhaji.
Na gode.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji. Baki gani.
Ba mu a gidana. Na ce ba Malam Baho ba ne? Kai ne Malam Baho. Me ya kawo ka gidana?
Dama baba zuwa ne in maka albishir. Inna mahaifiyar Awal ta amince Awal ya aure Khadija. Shine na ce bari.
Me ya abin albishir a ciki? Sai me? Tun ta ce ta amince sai me?
Haba malam.
Yi mun shiru. Yi mun shiru. Lokacin da tsohuwa ta kare min ta tas a gidanta me kika ce?
Kun ji magana? Kun san ruwa da aka yi? Na taho ba nauyi. Wannan tsohuwa da yadda ta yadda kamar tuntani in ta yi mana ta tas a gidanta ba ku sani ba kuna nan a hankali. To wallahi bari ga maka ba ma kai dan aike ba da Allah ne ya kawo ta nan gidan da sai ta ga yadda ake wulakanci da cin mutunci a gare ni nan. Tsohuwa ta ci mutunci. To Allah ne ya taimake ta bata zo ba. Wallahi da ita zo sai ta ga cin mutunci, sai ta ga lalata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan ku.
Yawwa, san da zuwa.
Yawwa. Ina wunan ku?
Lafiya lau, ya gida?
Kwana.
Ba ha ha kake mana wani abu da kwanan da ina wuni duk su zo nan gidan ba. Bari ga miki wannan magana. Yau ke ce a gidana?
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya mutu akan.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda kuka fi sani da Bawan Mata a cikin ƙayataccen fim ɗin nan namu mai suna Lulu.
Ni ne naku Aminu A da Gashi kuma Abba na Bawan Mata a cikin shahararren fim ɗin nan naku mai farin jini wato Lu'ulu. Kamar yadda muka saba a duk lokacin da muka je ƙarshen zango muna tafiya hutu. To alhamdulillah wannan karan mun zo ƙarshen zango na huɗu.
Za mu tafi hutu daga wannan episode ɗin na ƙarshe a sakamakon zaɓe da ya taho na shugaban ƙasa da kuma gwamnoni, ga kuma watan azumi mai albarka shi ma yana tafi. Insha Allahu ba za mu dawo ba sai bayan sallah. In Allah ya kai mu bayan sallah za mu inganta muku aikin Lu'ulu'u zango na biyar season 5 za mu ci gaba da haska.
Saboda haka ku ci gaba da bibiyar wannan shirin namu mai suna Lu'ulu'u. Ke ma na san.
Eh, ni na daɗe ai ina bibiyar Lu'ulu'u. Bari ayi subscribing, ayi like, ayi danna ƙararrawa.
Yawa, a channel ɗinmu mai farin jini wato Kannywood Exclusive TV.